Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Ta Mai Gari kashi na 16. Bismillahir Rahmanir Rahim. Cikin ɗan haɗe rai ta nufo falon don ta ma fasa fitar. Yanzu kuma tunda aljanun sun sauka, uwar yarinyar za ta ci. In ya so idan sun dawo ta sake ba su haƙuri. Duk da ba ta fatan su dawo ɗin, don wannan haƙorin da ta gani in ba ta yi ƙarya ba za ta iya cewa sun kai na giwa. Ƙarasowa falon ta yi daidai shige wanda ya je ɗakin su, inda su Habib suka duka suka gaida mahaifiyar tasu cikin girmamawa. Ta amsa musu tana mai tambayar lafiyar matan nasu. Duk suna lafiya suka amsa mata. Yayin da ta lura da yanayin Nasir, yana ta fara'a kamar mai talan haƙori. Cikin mamaki da kulawa ta ce, "Nasir, ya aka yi na ganka haka kamar kana cikin farin ciki?" Ƙara faɗa fara'ansa yayin da ya shiga sun koyar da kansa. Sannan ya fara magana. Dama jiya ne Yusra ta yi zazzaɓi. To shi ne na yi mata test, sai na ga tana da juna biyu wajen na wata 3. Kai dan Allah, da gaske? Da gaske ke wannan maganar? Wallahi ko mami da gaske nake. Kai, alhamdulillah, amma na ji daɗi wallahi. Yanzu ya jikin nata? Ai ta samu sauƙi. Abi sai dai ɗan abin da ba za a rasa ba. To ka kula da ita sosai, ko? Ka kula da ita sosai. Ko kuma in je in ɗauko ta ne ta dawo nan da zama. Kai, gaskiya na yi farin ciki sosai. Ni Karima yau zan ɗauki jikana. Kun san an ce abin cikin ƙwai ya fi ƙwan daɗi. Kai kuma fa, ba wani labari ne? Ta tambayi Habib wanda a da san baya buƙatar matarsa ta haihu yanzu. Amma ya rasa dalili yanzu. Tunda Nasir ya faɗa mishi matarsa tana shigan ciki, shi ma ya ji yana son hakan. Sai kuma ya ga mami tana ta murna da farin ciki. Ta kasa ɓoye farin cikinta, tana ta nunawa. Shi ma don haka zai so ya ga yadda za ta ji idan ya ce mata Sajida tana da ciki. Tunanin me kake yi ne? Mami ta katse shi. Ni dai mami tukunna dai, a taya mu da addu'a tunda kin ga auren ba wani daɗewa yayi ba. Da har za a ce an damu, kin ga ai ba daɗewa yayi sosai ba. Ka ci gidanku. Auren naku ne bai daɗe ba? Auren yanzu da wata 9 cikin na 10 an haihu, amma ku ga kuna neman ta shekara 1, amma ka ce ba ku daɗe ba? Kai dai ka biye wa tsarin ku na zamani, da kai da wannan guzmar matan taka. Da kun haƙura ma, kun gwada domin ku tabbatar shin tana iya haihuwa? In ƙoyayen nata ba su jinin al'ada ba, don wannan daɗewa babu auren ba shi da fa'ida. Yanzu dai ka gani akan kunnenka sun samu ƙaruwa sun bar ku. Abun haushi kuna ci kuna gani sun zama so uku sun samu riban aure. Ko kuna nan kuna ta kayan kashi. Kuna nan kuna daɗa tsufa. Ba gara ku yi mai dalili ba? Haka ta dinga zazzaga masifa har ta gaji, ta yi shiru. Inda daga ƙarshe suka ce za su tafi. Ƙiri-ƙiri ta ce ya tsaya ta yi mai Yusra wani abu. Ta san mata masu ciki suna da kwaɗayi. Haka suka zauna suna ta zaman jira. Habib kam ya cika iya cika. Ya ƙudurta a ransa insha Allahu daga yau zai fara bita har sai Sajida ta samu ciki. Sun jima zaune kafin mami ta fito ɗauke da basket da kuloli niki-niki. Ta ce kuma bata ce a bawa kowa ya ci ba. Nan suka mata sallama suka tafi. Tana ƙara jaddadawa Nasir akan ya kula da Yusra. Bayan da mami ta iya haka ta cire kuɗi, ta siya wa DJ duk abin da ta alƙawarantawa su Arwanatu. Bayan ta dawo ta kira DJ ta bata. DJ ta yi tafiyanta. Bayan DJ ta tafi ta kife a gurin ta fashe da kuka. Tana tsinewa su Akuyatu. Ita ko DJ ranta fes, hidimanta ta shiga yi. Inda mami ta shirya ta tafi ƙauye. Da ƙyar ta yi kwana ɗaya ta dawo. Ba ƙaramin mamaki suka yi ba na ganinta. Duk da ta ɗan taɓa halin nata, amma ba kamar da ba. Su DJ biki ya yi biki inda aka sha shagali. A nan wani abokin ango ya ga DJ, ya nuna mata yana son ta. Kasancewar ba taɓa yin soyayya ba kuma baƙuwa ce, kuma ba ta da niyyar yin soyayya. Ya saka ta ba shi haƙuri. Amma ya nace mata dole akan ta bashi nambanta, wai su dinga gaisawa. Tsabar nacinsa ya sa DJ ta bashi nambanta. An yi biki, an kuma tashi lafiya, sai dai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya, amin. Tun ranar da ya zo mata da batun son sa haihu ta shiga tashin hankali matuƙa, domin dama fa ba wai ba ta ra'ayi ba ne ba. Ba ra'ayinta ba ne ba kin son haihuwa ba. Illa gwajin da ta yi kafin aure. An tabbatar mata mahaifarta ba ta da ƙwarin za ta ɗauki ciki. Ta rasa yadda za ta yi ta sanar da Habib. Gashi tana mugun son sa, shi yasa ta yi amfani da kissa. Ta nuna masa ba ta son su haihu da wuri. Ta fi so su mori rayuwansu. Ta yi hakan ne don idan ya fara mata maganan haihuwa, ta nuna masa shan maganin take yi na yi mata illa. Ta san zai tausaya mata, tunda tare da shi aka sha daɗin. To amma me?
Ga wata sabuwa, wai yana son sa haihu. Ta yi ƙarairayin, ta yi kistan, ta yi amfani da yaudaran kalamai, amma ina ta ga sam wannan lokacin sun ki aiki. To ina mafita? Laila ita ce ta faɗo mata a rai. Da sauri ta ɗauki wayanta ta kira ta. Sai da ta kusa tsinkewa sannan ta ɗauka. Bayan sun gaisa ta sanar da ita tana son ganinta. Wa? Ni? A gidanki? Ni? Ba ma ni da hankali kenan. Kin manta artabin da aka yi kenan. Ke da Allah, ta bar gidan fa. Wannan yarinya ai an jima da rufe shafinta a gidan nan. Ke dai ki zo kawai, ina son ganin ki wallahi. Mm fa, mm. Tam, ina tsoron yan walimar nan na gidanki. Ko suna nan ko har yanzu ba su gama ba? Ke ba na son iskanci. Suna nan har yanzu muke zaune lafiya. Ke dai ki shigo mana dan Allah. To shikenan, zan shigo an jima. Oke, sai kin zo. Nan ta yanke wayar tare da fadawa duniyan tunani. Ya za ta yi, ina ta samu mafita? Sai da ta gama jin bayaninta kafin ta ɗago ta kalle ta. Wallahi Sajida, kina bani mamaki wani lokacin. Wai duk ina basiranki take tafiya ne? Ina kissanki da kisisinanki da na sanki da su? Na san ke babu boka babu malam, amma Allah ya miki baiwa na sanin hanyoyin sarrafa ɗa namiji. Shin dan wannan matsalar ne za ta gagare ki magancewa? Laila kenan, ba za ki fahimta ba. Wannan karan Habib ba ki ga yadda ya nuna min ba. Ina shawo kanshi akan komai cikin sauƙi, amma wannan karan abun ya ƙi. To ai wannan mai sauƙi ne. Ki nuna masa kawai kin amince ku daina tsarin iyali. Amma ai ya san Allah ke bayarwa. Kuma a lokacin da ya so ya ba wanda ya so ya kuma hana wanda ya so. In ya ga baki samu ba, sai ki nuna masa illan maganin da yake sha ne ya sa haka. Haka ne. To amma kin manta Habib likita ne? Likitan ma fa na mata. Ina gudun kada ya yi bincike ya gano ƙarshen abin ya zo ya kwaɓe. To ke tsayawa zaki har ya gani ɗin? Ko kina ji kina gani zaki tsaya miki gwajin ne? Ai family doctor ɗinku zaki ta samma ya baki fake result sai ki nuna masa. In ya so ya yi ta baki magani kina banka. Ina gudun ranar da zai san bana haihuwa ya yi min kishiya. Wannan abar ita ne nake tsoro. Ke da Allah, ki bar wannan zancen. Me kuma kishiya? Ke da ita sai dai a lahira kawai. Ke da ki bi shawaran da na baki, ina ga ita ce mafita. Haka ne, to Allah ya sa mu dace. Amin. Ta faɗa tana mai ƙara miƙewa. Bari na kawo miki ruwa, mun tsaya zance ban baki abinci kin ci ba. Yawan nacinsa da yawan kiran da yake mata ya saka ta fara sauraron sa. Ishak mutum ne mai sauƙin kai da kuma barkwanci, wasa da dariya. Ita ko DJ ga son zance. Don haka ya siye ta ta fara biye masa. Tana biye masa a waya suna shan hiransu kullum. Kullum sai sun raba dare suna waya. Ya so ta bashi dama ya zo gidansu ta ƙi. Hakan da ta yi ya saka kullum yake mata magiya, amma sam ta ƙi yarda. Ita ko mami ta rasa hanyar da za ta bi domin ta kuntata wa DJ ta bar gidan nata. Ta tsani ganinta amma ta ga alamar yarinyar nan ta so kenan. Ko da Alhaji ke nunawa sai dai aure ne kawai zai raba su. Ai kuwa in kin san wata baki san wata ba, ta faɗa a cikin zuciyanta. Wani tunani ta yi sannan ta saki murmushi kafin ta ce a fili. Ta yaro kyau take ba ta karko. Daga ke har fasinjojin naki na san inda zan jefa ku. Sai a biyo ni sarkin kuma mu kuma mu huta. Mun yadda ƙwallon mangoro mun huta da guda. Yau tun safe mami ta sa ake ta gyare-gyaren gidan. Hakan ya tabbatar wa DJ daɗi yana nan shigowa gari kenan. Don haka ita ma ta fara shirinta. Don tana son ta sanar da shi batun zuwanta gida. Don zuwa yanzu ya kamata a ce ta je ta ga iyayenta don ta yi kewarsu. Shigowar dare daɗi ya yi. Don haka ba su samu damar haɗuwa da DJ ba sai da safe wajen yin breakfast. Wanda yau mami da kanta ta kira DJ. Sai wani nan da nan take yi da ita, tana ta wani fara'a. Inda abun nata ya dinga ba wa DJ mamaki. Shi kuma daɗi daɗi ya dinga ji, ganin yadda mami yanzu take nuna tsantsan kulawanta akan danginsa. Saɓanin da da take nuna tsanansu ƙarara da kuma ƙyamarsu. Hakan ya sa da ya ga yadda take yi wa DJ da kuma sanar da shi da ta yi wancan lokacin akan za ta je ƙauye. Sai ya ji ya ƙara santa tare da ƙara mata wani matsayi a cikin zuciyarsa. Cikin fara'a ya amsa gaisuwan DJ wanda take yi masa. Haka ma ta gaida mami. Yayin da DJ ta fara aikawa cikinta da ami babu kama hannun yaro. Don dama DJ a fannin girki babu wasa. Ko da suka gama, daɗi ya koma falo shi da mami suka zauna. Ita ma DJ tana karewa ta taso ta taho falon. Ta zauna a ƙasa a gefen daɗi. Ta shiga sanar da shi batun zuwan ta ƙauye. Cikin fara'a da jin daɗin maganar ta ya ce, "Kai beautiful daughter, amma na ji daɗi wallahi. Dan ni ma kin tuna min da zumunci. Ai tafiyar da ni za a yi ta. Don haka ki fara shiri zuwa next week sai mu tafi gaba ɗayan mu.
Zan yi wa yayunki magana sai su shirya har da matansu sai mu tafi gaba ɗaya. Cikin farin ciki, DJ ta amsa da, "To Daddy, na gode, Allah ya ƙara girma." Amin dauta, sai a fara shirin zuwa ganin mai gari ko? Mami da tun suka fara magana ta ji ya ce dukkansu za a je ƙauye da su, ta jiranta ya ɓaci. Ta ɗago da kanta tare da faɗin, "Haba Alhaji, ya za ka ce gaba ɗaya za a tafi? Bayan na faɗa maka laluran wa'incan yaran da suke fama da ita. Ka san kuma bai kamata a ce sun yi doguwar tafiya ba yanzu." Au, haka ne fa, kuma ke kin kawo uzuri. Wannan ai ba wata matsala bace ba. Su mazan ai sai a tafi da su. Tun da dama su ne zuwan yake wajibi a gurinsu. Dama dai matan nasu akan za a je da su ne saboda su ga tushen mu. To wai zuwan ya zama dole ne? Na ga ita Khadija ya zama wa dole. Tunda ita ce tushenta a can, kowa nata a can yake. Banda ma dai son zuciya da kwaɗayi irin na mutanen ƙauye. Ta yaya zan haifi yaro guda ɗaya tallin tal a duniya sannan in bar shi tafi nesa da ni? To amma mutanen mu musamman na ƙauye sun ɓaci da shegen son duniya. Da mutumin ƙauye da noma da kiwo aka san su, amma yanzu sun sa wa ransu wai su ma dole sai sun yi boko. To bokon da su ya ishe ki Karima. Cewar Daddy cikin ɗaga murya, wallahi azim ki kiyaye ni. Cin mutuncin naki ya ishe ni. Na ɗauka kin shiryu kin daina, ashe tuban muzuru kika yi. Ni ban ma yadda da zuwan ki da kika yi kwanaki zuwa garin ba. Na san akwai abin da ya kai ki. Ina son ki shiga hankalinki. Ko a da na barki ba wai ina tsoron ki ba ne ba. Kyale ki kawai nake yi domin a zauna lafiya. Amma ke na lura kin ki fahimtan hakan. To wallahi, wallahi ki kiyaye ni, kin ji na faɗa miki. Faɗa sosai Daddy ya shiga yi, inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Da farko DJ ta ji haushin maganganun Mami, amma daga baya da ta ji Daddy ya fara sababi sai ta ɗan ji sanyi a ranta. Mami kuwa laƙwas ta yi, dan ba ta yi tunanin Daddy zai mata magana haka ba. Kallon ta tamiyar kan DJ, suna haɗa ido da DJ ta tsaro mata da idanu. Tana wani wurƙin lasu. Sai Mami ta ga kamar abubuwan ne suka zo. Ji ta yi gabanta ya faɗi. Don haka ta yi saurin kawar da kanta tare da faɗin, "Na shiga uku," a zuciyanta. Sam ta miƙe ta nufi faɗinta. Daddy ma kufa ya nufi faɗinsa. Nan aka bar DJ na muzurai. Ganin hakan ya sa ita ma ta miƙe ta yi nata wurin. Ranta fari ƙar saboda batun zuwan ta ƙauye. Tun ranar da ta furta masa ta amince ta daina shan ƙwayoyin hana haihuwa ya saki ransa. Inda ya daɗa dagewa da bata kulawa sosai. Koyaushe yana manne da ita, wai duk don ta samu ciki. Ita kuwa sai ta ƙara narke masa. Sosai suke shan soyayyarsa abinsu. Sosai Nasir ke ba Yusra kulawa. Don har ayyukan gida shi yake taya ta. Tunda tun farko sun haɗa baki da Sajida, sun ce ba sa son masu aiki. Ko da Daddy ya kira su ya sanar da su batun tafiya ƙauye. Duk ransu bai so ba, amma dole suka amsa masa dukkansu. Dukkansu kamar haɗin baki, suna faɗa wa matansu cewa suka yi, su ma sai sun bi su. Shi Habib bai wani damu ba akan Sajida za ta bi shi, amma shi Nasir lallaɓa Yusra ya shiga yi, inda Babur ta ki amincewa, ta ce ita ma da ita za a je tunda ba laulayi take yi ba. Dole ta sa ya haƙura, aka shirya tafiyan da ita. Gobe Alhamis ranar ta kama ranar tafiyarsu, da haka Daddy ya ce musu su shirya da wuri. Ko da dare yayi, DJ kasa bacci ta yi don murna. Inda Ishak ya kira ta a waya. Ko da ta faɗa mishi batun tafiyan da za ta yi zuwa gobe, sosai ya nuna mata rashin jin daɗinsa, na sanar da shi da bata yi da wuri ba. Inda ya dinga roƙonta akan ta amince ya zo da safe su yi sallama, amma ta ki amincewa, dole ya haƙura. Washe gari da sassafe kuwa sai ga su Habib dukkansu. Ko da Daddy ya gansu da matansu bai tambayi dalilin san tafiya da su ba. Zuciyar Mami a can kushi take da tsantsar bakin ciki. Da ka kalle ta ka san tana cikin zunzurutun bacin rai. Don ba yanda za ta yi ne kawai yasa ta haƙura. Don yanzu lamarin Daddy ya fi ƙarfinta. Da alama sakin hannu ya kama ta. Ni ko na ce dama ana sakin hannu ne a ɓangaren asiri, haba Mami. Kowa ya shirya, don haka suka fito gaba ɗayansu suka shige motocinsu. Daddy ne ya kalli Habib ya ce, "Amma dai kun san ba za ku ɗabi motoci haka mu tafi da su kamar masu taron siyasa ba. Don haka ku da matanku ku shiga guda ɗaya, mu ma sai mu shiga guda ɗaya." To Daddy, suka amsa cikin ladabi. Yanda ya ce ɗin kuwa haka aka yi. Don haka suka shiga suka saita hanya. Sai garin Jigawa, ƙauyen Gawo. Sai kusan la'asar suka shigo garin, inda gida ya kace da murnan zuwansu. Mai gari kuwa abin ba a magana. Ba ƙaramin farin ciki yayi ba na ganin Daddy gaba ɗaya da iyalansa. Nan da nan aka shiga hidima da su. Ita ko DJ ko da aka iso, babu wanda ya lura da sulalewanta sai gida. Sai da mai gari ya ce, "Wai ina ta wajena ne kan?" Sannan suka lura da bata nan. Dariya yayi dan ya tabbatar ta tafi gida ne. Gudunta ta shiga gidan tana kwalawa inna kira. Wanda tun isowarsu labari ya isko ta, cewa ga su DJ.
Ai kuwa tsantsan farin cikinta ya kasa ɓoyuwa don ta yi kewar ‘yarta ta sosai. Tana zuwa ta faɗa jikin Inna, inda ita kanta Innar dai bai kunya ta rungumi kayanta. Sosai Dije ke kukan farin cikin jin ɗumin mahaifiyarta. Suna saka da haka Baba Yunusa ya shigo, don ya samu labarin isowansu yanzu. Yanzu haka ma daga gidan mai gari yake ya yi wasu daɗi sanin da zuwa. Ya nufo gida domin jin cewa ɗiyar tasa tana can. Domin shi ma ya yi kewan ganin ɗiyar tasa tilon ‘yarsa guda ɗaya. Ba ƙaramin farin cikin ganin Dije ba, domin ganin da ya yi ta canza ta ƙara girma a ido. Tabbas ya yi ba da ƙoƙarin yayan nasa wajen riƙon ɗiyar tasa. Ko da Dije ta gan shi, ba ƙaramin jin daɗin ganin mahaifin nata ta yi ba. Da sauri ta taso ta iso gaban shi, ta tsugunna ta shiga gaishe shi cikin girmamawa da fara'a. Ya amsa mata tare da tambayar ta bayan rabuwa. Daga nan kuma suka shiga hiran bayan rabuwa. Sosai suka shiga hira, ta shiga taya inna aiki. Don baba ya sa an yanka kaji da zabi domin a yi farfesunsu a soya wasu kuma baƙi. Fura take damawa, wanda ta ji nono sosai. Magariba aka kira, hakan yasa baba miƙewa domin ya tafi masallaci. Yana fita ita ma Dije da sauri ta ɗauro alwala ta shiga ɗaki. Ta bar inna tana ƙarasa aikin. Ita ma tana gamawa ta yi alwala ta shiga domin ta yi sallah. Baba suke jira ya dawo domin a samu yara a kai kayan abincin gidan mai gari. Suna zaune har aka yi sallan isha. Sannan baba ya shigo yake sanar musu cewa mai gari ya ce su mami sun ce a nan za su sauka ita da matan su Habib. Don haka a gyara musu wuri. Tunda Dije ta ji haka ta san shirin mami ne. Ta san kuma ta yi hakan ne kawai domin ta ci zarafinta. Ba ɓata lokaci kuwa suka miƙe ita da inna suka gyara ɗakinta na da. Sun gama kenan sun dawo sun zauna suka ji sallaman su tare da Haruna ɗan gidan Baba Zakariya da wasu yara ɗauke da akwatuna niki-niki. Bayan sun gama sun shigo da kayan ne. Su mami suka iso da su Yusra, waɗanda dukkansu suke ta yatsa ne fiska. Don dama za ne ta tadda mu je mu. Da mami da su san ba sa son mutane in dai ba nasu ba. Ba sa kuma son rayuwar ƙauye. Duk yadda suka yi tsammanin ƙauyen ya kasance sun ga saɓanin haka. Amma a cewarsu ƙauye ƙauye ne. Ganin kamar a gajiye suke ya saka mami shimfiɗa musu babban tabarma. Nan suka zauna, duk da garin ya kasance lokacin sanyi ne. DJ ce ta fara musu magana kamar abin dole suka dinga amsa mata. A daƙile suke amsa mata. Sam bata wani damu ba don dama ta saba da hakan. Ita kuwa inna sam sai ta ji babu daɗi ganin yadda suke yi mata. Hakan yana nufin kenan yadda haka take rayuwa. Kai ba haka ba ne, wataƙila gajiyar mota ce. Da wannan tunanin ta barwaranta suka shiga gaisawa, babu yabo ba fallasa. Bayan an kawo musu abin da aka tanadar musu ne. Duk da babu wanda ya kula a cikinsu da farko. Amma ita Yusra abinka da mai ciki. Tana shakar kamshin dabgen dahuwar daddawa da naman kaji. Nan kuwa yawunta ya tsinke. Ta jawo kwanon kuwa ta shiga ɗanɗanawa. Ta ji shi kuwa zaƙwai. Dan ji ta yi kamar a duniya ba ta taɓa jin tes irin na wannan ba. Nan da nan ta shiga korawa cikin ta jawabi. Ganin yana take ci ne, ya saka su mami su ma suka ɗan fara taɓawa. Sai gashi su mami an manta a gaban surakanai ake, an sheƙe abin da yake cikin kwanan. Yusra kan hadda suɗi, kamar ta ga maƙerin kwanan. Ganin sanyi ya fara yawa ne, ya saka in tace musu su shigo ciki. Bayan sun shiga ne sun yi mamaki, ganin yadda aka gyara ɗakin. Duk da gadon gadon ƙarfe ne, amma ga kuma wani katifa a ƙasa, wanda shi ma an shimfiɗe masa zanin gado. Nan mami ta zauna, su kuwa suka koma gefen gadon suka zauna. Wanka Dije ta yi, ta saka riga da wando na bacci tare da hijabinta. Ta fito ta ga inna na ƙoƙarin tattare kaya, tana ƙoƙarin shiga kicin. San da ƙoƙari innata ta faɗa tana ƙarasawa. Ta karɓi kwanukan ta shiga da su cikin kicin ɗin ta fito. Ta tadda inna tana naɗe tabarma wanda suka tashi a kai. Shi ma ƙarasawa ta yi ta karɓa ta naɗe tabarman. Tana gama naɗe tabarman ta kai ta ɗaki. Ta fito. Inda inna ta kalle ta ce, "Sannu Dije. Ashe yanzu kin yi hankali da son aiki. Ai na ɗauka zaman birni ya ɓata min ki. Don na ji an ce matan birni ba sa son aiki." Dariya Dije ta yi kafin ta ce, "Kai inna, wa ya faɗa miki matan birni ba sa son aiki? Au, har sai an faɗa min? Mutanen da za ka gansu jikinsu luƙui-luƙui kamar ɓawon ƙwai? Ai da kin gani kin san ba sa wani aikin wahala. Yanzu ke ba gashi nan ba, wa zai ce asalin ki nan ne? Jibe ne kika zama kamar wata ba 'yar nan ƙasar ba. Gaba ɗaya kin canza kamar wanda ba ta cin tuwo. Duk da dama mutanen birni sun maida cin tuwo ƙauyanci. Kai, inna, ashe gaskiya ne maganar mutane da suke cewa ke na gado a zance. Gashi nan tun ɗazu kike ta zuba zance, babu kuma babu full stop. Na shiga uku, sunan su waye kuma hakan?" Inna ta faɗa har da dafe ƙirjinta. Dariya Dije ta gumtse kafin ta ce, "Au, kina nufin yanzu haka baki san su ba inna? Ta ina zan san su bayan daga jin sunayensu kin san sunan manyan arna ne. Ke me ya kai ki mu'amala da su? Wato duk jan kunnen da ne miki Dije baki ji ba ko?"
Inna kenan. Ai wallahi don ma baki ga ita kuma ɗin ba, har wata ƴan lankwasa ta yi. Eh? Saboda tsaban kafirci ko kuma saboda me? Inna ta jefo tambayan a guje, wanda saka DJ sai ta yi dariya take ɓoyewa. Awo, dariya ma kike yi kenan? Saboda duk kin koyi ɗabi'unsu? Ba dan matan kina shan nono, nake yawaita maimaita miki kalmar shahada ba, tare da karanta miki bismillahi, qul huwallahu, falaki da nasi, tare da duk wasu addu'o'i na tsari. Ki ce da yanzu sun dulmiye min da ke. Dan daga jin sunayensu, musamman ma ɗayar nan, kin san sun ƙoshi da ruwan kafirci. Daga ji kin san gadon su suka yi ba wai haye ba ne ba. DJ ta ce, "Au, dama ana taka hayan addini inna? Ke? Da baki sani ba?" A'a, ni dai ban taɓa sani ba kam. To kamar yadda suke gudowa daga addininsu na kafirci su dawo namu na musulunci, haka suke fita daga nasu su koma wani addini da dangin arna don jahilci, wasu sun tuba. To wallahi bari ki ji na faɗa miki, ki gaggauta rabuwa da su tun wuri, don ba zan yadda a yi min sakiyar da ba ruwa ba. Zan kuma cire kunya in yi wa Karima magana, don su ma da laifinsu da ba sa sa miki ido. Har suka bari kike mu'amala da ɗirka-ɗirkan arna. Ganin da Dije ta yi inna ta dage tana ta faɗa iyakar iyawarta, ya saka ta ta yi gum da bakin ta ce, ya kamata inna in ɗaura ruwan zafi don na san sai sun yi wanka kafin su yi bacci. Tana ci gaba da faɗan ta miƙe ta hura wuta. Ta ɗaura ruwa kafin ta dawo kan Dije. Ta ci gaba da yi mata faɗa akan su kuma da full stop akan ta rabu da su. Tare da inna suka shiga cikin ɗakin, inda suka iske su a zaune suna hira. Amma jin shigowansu ya saka suka yi shiru. Mami har da jan guntun tsaki, wanda duk tsakaninsu da Dije da inna babu wanda bai ji ba. Amma sai suka share suka nemi wuri suka zauna. Sake gaishe su inna ta yi kafin ta ce, na ji an ce da ku duka za ku zo har da matan mai sunan malam, amma na ga ɗaya ce ta samu zuwa a cikinsu, ko ɗayar ta yi nauyi ne? Cikin rashin fahimtar tambayan ta mami ta ce, kamar yaya kenan? Na gane har da ƙanwarki kuka zo, wannan ta kwancin don na kun yi kama da ita. Ta nuna Sajida da ke kwance a saman gadon ƙarfe. Ita kanta mami ta san duk wanda ya ga Sajida ya san ba sa'ar auren Habib bace ba. Amma sai ta matse ta ce, ai wannan ita ce matar mai sunan malam ɗin, wannan kuma matar Nasir ce. Ta nuna su duka da yatsanta. Ikon Allah, cewar inna. Ki ce yaro ya raya sunna, ya yi koyi da annabin rahama, ya fara da bazawara. To Allah ya sanya alheri, Allah ya ba da zuriya ɗayi ba. Duk yadda DJ ta zo da haɗiye dariyanta, kasawa ta yi, haka ma Yusra. Ita ko mami kunya ta ji. Yayin da uwar gayyan ta cika ta yi fam, ta ma rasa kalar rashin mutunci za ta yi wa wannan tsohuwar. Ita ko uwar gayya inna bata ma san ana yi ba. Nan ta ci gaba da sheƙo ruwan addu'o'i har baba ya shigo. Ya gaishe su ya juya ya shige ɗakin inna, ita ma ta bi shi. Tana fita, Sajida ta kalli mami ta ce, ina so in yi wanka, amma na ga gidan kaman babu toilet, ya za a yi kenan? Don wallahi ba zan iya kwana haka ba. In ji wa ya ce miki ba toilet? Ai wai a hakan akwai shi. Ai mu dai kaddara ya auro mu an jawo mu an kawo mu wannan ƙauyen. Gashi da shegen sanyi. Gara kuma mazajen ku sun ce ko ka matsa sai an taho da ku. Ni da na san dawan garin tintini, ai ni aka matsawa aka zo da ni. Ta karasa magana tana kallon inda DJ take tana wurga mata harara. DJ yi ta yi kamar da san tana yi ba. Sai ma miƙe wanda ta yi domin barin ɗakin. Ta ji mami ta ce, sai ki haɗa mata ruwan wanka don ta yi ko? Bata tanka ba ta bice ta ɗauki bokiti, ta zuba ruwan zafi ta sirka. Har ta ɗauka kuma sai ta ajiye. Ta ƙara ƙanɗamo ruwan zafi ta ƙara, ta saka hannu ta ji zafi rau. Dariyar mugunta ta saki ta ɗauki ruwan. Ta kai shi banɗaki ta fito. Ta dawo ta leƙa ɗakin ta ce ta kai mata. Sai ta gama yangarta kafin ta miƙe. Ta ɗauki duk abin da za ta buƙata ta fito. DJ ta yi mata jagora har zuwa bakin banɗakin. Cike da ƙyanƙyami take kallon wurin, inda ta leƙa da sauri ta dawo har da toshe hancinta. Hakan ne ya ƙara kular da DJ don ta san dai banɗakin su na siminti ne. Kuma wanke yake fes don inna akwai ta da tsafta. Sai dai kawai ta ce babu rufi. Ganin da ta yi ko kallon ta DJ ba ta yi ba ya saka ta shiga. Ta ɗan jima kafin ta cire kayanta. Tana neman gurin da za ta rataye ta rasa. Dole ta ɗaura a saman katanga. Inda ta dawo ta tsaya tana tunanin yadda za ta yi ta yi wanka a irin wannan wurin. Don tuna take a rayuwanta, wannan shine karo na farko ta taɓa zuwa ƙauye. Sannan kuma ta taɓa shiga irin wannan banɗakin. Ita ko DJ da ke tsaye, Sajida na ajiye kayanta, ta saka hannu ta kwashe su, don dama tsayuwar da take yi kenan. Ta sa kai ta nufi hanyar waje, tana faɗin, za ki gane baki da wayo. Wato ni za ki raina wa muhallin iyaye ko? Tana zuwa zaure ta watsa kayan a saman wani buhu wanda yake jingine a wurin. Ita ma bata san ko na meye ba ne ba. Ta fice ta yi gidan mai gari tana faɗin, ni a can ma zan kwana. Gajiya ta yi da tsayuwan ga sanyi da ke busawa, ga kinkimi da take ji, ta saka hannu domin ta fara yin wanka.
Da sauri ta ɗauke hannunta, jin ruwan da ta yi da mugun zafi. Kuma dama ita duk sanyi bata fiye son ruwan zafi ba. Miƙewa ta yi da niyyar ɗauko kayan ta saka, domin ta fito ta sanar da wannan shegiyar yarinya ta ƙara mata ruwa, amma kuma sai me? Wayan ta gani babu kayanta, babu alamansu. Oh, DJ, an zo gidan naku ma sai an nuna halin. To fa, ko ta ya Sajida za ta fito? Masu sauraro, mu tara a kashi na gaba domin cin yadda za ta kaya tsakaninsu. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.